Rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka wa Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da sanadin sa zuwa Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum barinsa abin da bai dame shi ba, abin da ba shi da damuwa da shagulgula da shi wannan abu. To wannan hadisi hadisi ne babba, asali ne daga asalai na mu'amala, asali ne daga asalai na addini, asali ne daga asalai na ladabar rayuwa, wanda idan mutum ya kula da shi zai masa jagoranci a cikin rayuwarsa. Naika Imamu Abu Dawud rahimahullahu ta'ala lokacin da ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa as-Sunan, ya faɗa a cikin muqaddima, ya ce a cikin wannan littafi na sunan na fitar da dubunnan hadisai, amma idan mutum ya tsaya ya lura ya la'akari da wasu hadisai guda huɗu, to sun tattare masa waɗannan hadisai da suka zo a cikin wannan littafi, ma'ana a dunkule kenan. Amma an je tafsili, ma'ana bayani daki-daki, to dole yana buƙatar babuka daban-daban da hadisai daban-daban. Amma za ka samu waɗannan hadisai guda huɗu sun shiga kusan kowane ɓangare a cikin wannan littafi. Shine ce hadisi na farko, innamal a'malu binniyat, ayyuka masu tabbata ne da irin niyyar da aka yi su, ayyuka ababen sakawa ne da irin niyyar da aka yi su. Ya za ka samu sakamakon aikinka? Irin niyyar da kai. In ta zama mai kyau, ka samu sakamako mai kyau. In ta zama mara kyau, ka samu sakamako mara kyau. Wannan za ta shiga a duk harkar rayuwarka baki ɗaya, sawa'un aikin na duniya ne ko na lahira ne. Dan da yawa wasu ayyukan sun yi kama kamar yadda ya zo hadisi da ayyukan duniya, amma kyakkyawan niyya sai ta sa su zama daga ayyukan lahira. Wasu ayyukan a zahiri ga su ayyukan lahira ne, amma kuma sai su zama aikin duniya ne saboda me? Saboda irin niyyar da aka yi su. Na biyu ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa me? Abin da ya so wa kansa. Na uku shine wannan hadisi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum barinsa abin da bai dame shi ba. Wannan ba zai samu ba sai in kana da manufa a rayuwarka. Kuma Allah bai yi mu a wannan duniya ba sai da manufa. Me dan me Allah ya yi mu? Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kenan ka san an yi ka dan bauta. Me bautan nan? Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Kenan wannan zai ma jagoranci a rayuwa baki ɗaya. Duk abin da za ka yi kenan ya zama ka iya akwai yadda Allah a ciki, akwai son Allah a ciki. Ko da na duniyan ne ya zama akwai yadda Allah. Ciniki ai ba hana ka ba, neman duniya ba hana ka ba, amma ta ya za ka neme ta? Shari'a ta bayyana ma. In ka yi sai ya zama mai akwai yadda Allah a ciki, sai ya zama akwai son Allah a ciki, ballantana kuma lahira. Sannan na huɗu ya ce alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halas a fili yake, domin Allah bai ban mana abubuwa a kunshe ba, a ɓoye ba, sai da yi mana bayanin komai. Ballantana abin da yake haramu, domin abubuwan da suke halal wa'annan Allah ya san iyakarsu kawai, sai dai ƙa'ida da aka ba mu. Haram kuwa wa'inda aka haramta mana wannan an riga an mana bayaninsu. Me aka haramta mana kan mu ci, Allah sai da ya fayyace mana su. Me ya haramta mana mu yi mu'amala da shi ta fuska auratayya, an fayyace mana shi. To haka ta cinikayya an fayyace mana shi. Amma halas kawai ƙa'ida aka baka, ta inda duk ka je in ka ga wannan ƙa'idar shikenan wannan abin halal ne gare ka, saboda yawan abin da Allah ya halatta ma. Wanda ya haramta ma kuwa ‘yan kaɗan ne. Sai aka hana ka wanda ka samu rikici a kai, halal suke ko haram suke, to kawai ka ajiye su sai ka samu bayani cikakke. Don haka wannan hadisi za mu ga akwai hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya shagala da abin da bai dame shi ba, domin abubuwan da suka dame ka a rayuwarka suna da yawa. In za ka ba su haƙƙinsu sun ishe ka. Haƙƙin ibadarka tana da yawa, haƙƙin iyalinka, in ka ce baka da iyali, haƙƙin iyayenka, Haƙƙin makusantanka, haƙƙin neman halal ɗinka, haƙƙin wajibinka da ka ɗaura a kanka na rayuwa, ga su nan da yawa, wanda da yawa in ka ga ana zaman banza, zaman hira, zaman daba, to lalle an ajiye wani abu ne na wajibi mafi yawa, sai ɗan abin da ba a rasa ba na raguwar lokaci da mutum yake da shi. To da haka Annabi ya hana mu shagala da abin da bai dame ba. Ka zauna a titi kalle kallon motoci, wannan sabuwar ta 19 kaza ce, wannan ta 20 kaza ce, a wancan ina ya dawo, wannan ina ya tafi, waccan ya gidan wace ce, wannan mai ta aikata, ina take zuwa, ina ta dawo. Wannan ba ma la ya'anik, ba abin da ya shiga rayuwarka ba ne. Kai ka shagala da abin da ya shiga rayuwarka. Naka za mu ga shagala da abin da bai shafi mutum ba yana haifar da matsaloli masu yawa a cikin rayuwar mutum. Daga ciki ainihin na farko, zai hana mutum ya shagala da abin da ya dame shi. In ka shagala da abubuwan da ba su dame ka ba, zai hana ka ka shagala da abin da ya dame ka, ibadarka ya hana ka, neman abincinka ya hana ka, sauke wasu haƙoƙi da suke ainihin wajibai a kanka ainihin su hana ka. Shi yasa ya zo Imam al-Khattabi yake cewa an karɓo daga Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Umar ya gaya wani mutum ya nemi masa wa'azi, ya ce kada ka yi magana sai abin da ya shafe ka. Wannan ba yana nufin in ka ga abin nasiha ba za ka yi nasiha ba, ai shi ma ya ka ne wannan. Ko ka ga ana ba daidai ba ka hana, ko ka yi umarni da aikin alkhairi, duk wannan ai ya anik ya shafi, saboda abu ne da shari'a ka tace ka yi, naka kaga wannan ya shafe ka. Sai ce ka nisanci ainihin waɗanda suke me, wanda suke masu zaman abokan gabanka, kai nesa da su, kai ka shagala da abin da ya damu kanka, kakka damu kanka da su. Ka je ka nemi tsaron Ubangiji, ka shagala da harkokinka. Ka kiyaye abokai wanda suke koda wanda ka sani ne, sai wanda ka ga yana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kada ka tafi tare da fajirai, sai su koya ma daga fajircinsu. Kada ka tsinkayar da su a bisa sirrinka. Kada ka yi shawara a cikin al'amuranka sai waɗanda suke jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, zai haifar da me? Zai sa mutum zuwa tajassus, bin diddigi da leƙen asiri na mutane. Zai kai mutum zuwa giba, cin raɗa, wanda shari'a ainihin ta hana mu waɗannan abubuwa, kamar yadda ya zo a aya, wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da. Na uku, zai bayar da mutum zuwa bushewar zuciya da kuma lalacewar jiki da ƙuntun arziki, ƙuncin arziki. Saboda wani maimakon ya je ya zauna ya nemi halas ɗinsa, ya gummace da shagala da maganganun mutane da shiga sharaba shanunsu, wanda shi kuma zai hana shi ya je sana'a. Wannan sai sa masa mai kunci. Da yawa muke gani wasu suna da sana'a amma sun bar sana'a sun zauna zaman mai zaman hira, zaman abin da bai dame su ba. Waye ci bal yau, waye bai ci ba yau, waye ya siyasa, me aka kamo, waye zagi wancan, waye soki wancan, yan jam'iyyar wane da na wane, suna can suna harkokinsu na samun kuɗinsu, kai kana ɓata lokacinka akan nasu. Wannan sai hana ka me? Kai ka je ka nemi sana'a, ka nemi aikinka. Hakanan Luqman Aksamu Saifi yake cewa, yake faɗa cewa kada ka zama mai bibiyar ainihin aibukan mutane. Kada ka zama mai bibiyar ayyukan mutane, domin wanda ya zama mai bin aibubukan mutane, to zai zama mai, zai zama shi ya manta da nasa aibuka ɗin. Sa'annan ya ce ka duba zuwa aibukan mutane sun kai guda nawa? Yace suna da yawa, ba zan iya iyakancewa ba. Yace to amma dukkaninsu in ka har haɗa su sun tattaru a abu guda ɗaya, shine me? Shine kiyaye harshe. Idan mutum zai kiyaye harshensa, to zai kuɓuta daga aibuka masu yawa, wanda inda zai sa baki to zai ga ya faɗa cikinsu. In kuwa ya kiyaye harshensa, zai ga ya kuɓuta daga gare su. Shi sa manzo Allah cewa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Abu na huɗu, mutum ya zama yana da shagala da abin da bai dame su ba ta fuskan magana, to shi ma fa zai ji abin da ba daɗi. In zai faɗi abin da bai dame shi ba, to zai ji shi ma abin da ba daɗi, zai ji abin da ba zai daɗa ala masa rai ba. Wasu suke faɗa tun daɗewa, man tadakhala fi ma la ya'ani sami'a ma la yurdi. Wanda yake shishige cikin abin da bai dame shi ba, To zai ji abin da ba zai masa daɗi ba. Saboda wani in ya tashi mai dama da martani, ainihin sai ka ji ba daɗi. Shi sa Umar bin Abdulaziz, lokacin da aka rantsar da shi a matsayin khalifa, yana daga cikin huɗubar da ya ce, ku mutane, ku aboce mu da abubuwa guda biyar. Duk wanda ba zai aboce mu da su ba, kada ma ya zo kusa da mu. Ku dinga ɗauko mana bukatu na mutane kuna kawo mana wanda ba za su iya zuwa kusa da mu su kawo mana ba. To in kun ga bukatunsu, ko ku ɗauko ku kawo mana. Ku taimaka mana mu yi aikin alkhairi da iya ƙoƙarin da za ku iya. Ku nuna mana aikin alkhairi mu da hankalinmu bai kai kai ba. A akwai za a yi kwalabata a guri kaza, guri kaza suna buƙatar ruwa, guri kaza suna buƙatar kaza, wanda mu tunaninmu bai je ba ko labari bai zo mana ba, to ku dinga ɗaukowa kuna kawo mana. Na'am, amma wala yaktabanna ahadun indana, kada wani ya zo yana cin naman wani a gurin. Wala ya'taridanna fi ma la ya'ni, kada ya shishige kuma cikin abin da bai dame shi ba. Kaga ya gaya musu in za su zo da magana ga irin magana da za su zo da ita, amma in cin nama ne to kar su zo da shi. In ko zuwa za su shishige cikin abin da bai dame su ba, to kuma su zo da wannan. Abu na biyar, yana sa mutum ya zama abin ki a gurin mutane kuma ya zama nauyi a tare da su. Saboda in sun san mutum ne mai shiga shara ba shanu, to da ya zo guri za a ji ba daɗi. Allah Allah yake ya tashi ya tafi. Saboda yanzu nan zai kawo wasu maganganu, yanzu nan zai nemi jin wasu bayanai, yanzu nan zai nemi a yi raɗa, yanzu nan zai nemi a ci naman wani, sai ga ya zama nauyi mai ya zama nauyi a gurin wani mutane. Ma'amun, ɗaya daga cikin halifofi, ya tambayi mutanensa maza abokan zamansa, me yasa mutum ya fi nauyi fiye da kaya? Wannan mutum yana nufin me? Wanda yake da shiga shara ba shanu a harkokin mutane, me yasa ya fi nauyi fiye da kaya masu nauyi? Duk suka shiru. Yace to ni zan ba ku ansa. Na ɗaya, kayan nauyi haɗin gwiwa ne, da rai da jiki suka haɗu suka taimaka aka ɗaga su. Amma wanda yake shiga harkokin da ba nasa ba, wannan rai ne zai karɓa, domin shi rai za a ta ɗorawa wannan abu. Naka sai ya zama ya fi mutane nauyi, ya fi kaya nauyi a gurin mutane. Abu na shida, akwai ɓata lokaci cikin abin da ba zai amfani mutum ba, la a duniyarsa wala a lahirarsa, yana ta ɓata lokacinsa a kansa. Abu na shida, na bakwai, yana kai mutum zuwa faɗawa a tuhuma, ya zama ana tuhumarsa da wani laifuka ko da wasu abubuwa da yake laifuka, aibuka da yake aikatawa. A ƙarshe ma zai iya kai mutum zuwa faɗawa cikin fitina na me, na abin da ya je ya shiga wanda bai kamata ya shiga cikinsa ba, ko magana da ya faɗa wacce bai kamata ya faɗe ta ba. Da haka kenan wannan hadisi yana koya mana da ladabai na zaman rayuwa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kwatantawa. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yazillu man walayta wa la yu'izzu man adait. اللهم لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم ارفع عنا البلاء والغلا والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا فصلوا وسلموا على النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. هذا إلى الصلاة.